Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafi mai suna Babbar Hujja. Wallafar Fatima Ɗahiru Funtuwa Binta. Ne Hafsat Idris Adan Mai Gwanjo nake karanto muku. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Anti Suhailat, me ke daminki? Suhailat ta dafa kafaɗar Kubra ta ce, ba komai, kuma na gode da kulawar ki gare ni, amma ni ba abin da yake damuna. Ya za a yi ki ɓoye min, Anti Suhailat? Waye za ki iya faɗa ma damuwarki wanda yake kusa da ke bayan ni? Kar ki manta, Anti Suhailat, iyayenmu sun rasu sun bar mu, don haka ba ki da wanda yake kusa da ke wanda ya fi ni. Ba wanda ya cancanci ki sanar da shi wata damuwar taki sama da ni. In kuma har ni za ki iya ɓoye min matsalarki, to lallai za ki ta zama da ita a cikin zuciyarki, domin kuwa ba ki da sama da ni. Cikin magiya ta ƙara cewa, don Allah Anti Suhailat, ki faɗa min me ke damunki. Suhailat ta ƙara kallon Kubra sannan ta ce, ba abin da za ki iya min akan matsalata, don haka kawai ki rabu da ni. Ya za ki ce haka? Ko ban iya miki komai ba, ai zan iya miki addu'a, ballantana ma shawara ba za ta gagara ba. To shi kenan Kubra, tun da kin matsa zan faɗa miki, amma ki adana min a matsayin sirri na ne, kar ki faɗa ma kowa. Kubra ta ƙara gyara zamanta tare da mayar da hankalinta akan Suhailat ta ce, ina jinki, menene? A tsawon rayuwata tun kafin in tafi Ingila Allah ya jarabce ni da sanya Ahmad. Na yi duk iya ƙoƙarin da zan yi in ga na daina son shi. Abin ya gagara, sai dai kuma shirmen banza nake yi, domin kuwa bai ma san ina yi ba. Kubra ta ce, kawai saboda wannan za ki tada ma kanki hankali? To ki ci gaba da son shi, ni na tabbatar miki za ya so ki. Kar ki manta fa Anti Suhailat, yaya Ahmad fa ɗan uwanki ne, wallahi ba zai taɓa ƙin ki ba. Ai wannan abin farin ciki ne a wurin mu, Allah ya tabbatar da alkhairi. Suhailat ta girgiza kanta sannan ta ce, ai baki san abin da ke faruwa ba. A yanzu haka yaya Ahmad yana da wadda zai aura kuma har sun daidaita da ita. Kubra ta ce, to shi ne me? Namiji ɗaya ai mijin mace huɗu ne, kada ma wannan ya dame ki, in dai kin tabbatar kina son shi. Suhailat ta ce, Kubra, ya Ahmad ba zai so ni da aure ba. Yana dai so na a matsayina na 'yar uwarsa, amma a yanayin maganganunsa babu alamar zai taɓa so na da aure. Ba shi dai a yi wasa a yi dariya kawai, amma yana da wahala ya so ni da aure. Kubra ta ce, haka dai kike gani Anti Suhailat. Anti Suhailat ta ce, haka ne ma tabbas. Kubra ta ce, to akwai yadda za a yi. Yau saura kwana 2 mu wuce Kaduna. Don haka yanzu ba sai gobe ba, ki tashi ki shirya, ni zan neman mana mafita. Wurin wani malami zan kai ki, don ba zai yiwu kina son abu ya goce miki ba. Mu je ya taya ki da roƙon Allah kamar yadda kike son Yaya Ahmad shi ma ya so ki haka ko ma fiye da haka. Domin na tabbatar da mun je Kaduna, Abba zancen auren nan zai tada. Kuma kin ga ai ba zai yiwu ni in yi aure Yaya Ahmad ya yi aure ba, ke kuma mu bar ki ba. Don haka tun da wuri mu nemi maganin abin. Duk da dai abin bai kwanta mata ba, hakan nan ta shirya suka tafi. Suna cikin tafiya take ce ma Kubra, wallahi na daɗe ina son ya Ahmad, amma ba zan iya sanar da shi ba. Gashi har yana nema ya suɓuce min. Ina yi masa wani irin so da ni kaina na rasa gane kaina. Idan ban auri ya Ahmad ba, ban san ya zan yi ba. Kubra ta ce, ki ma daina wannan maganar, insha Allahu za ki aure shi. Ba abin da zai hana, sai dai in ba mu je wurin Malam Musan nan ba. Domin ni ina da tabbaci akan haka. Na sha kawo ƙawayena wurinsa akan matsaloli daban-daban, kuma ana samun nasara sosai. Don gaskiya ban ga yayi aiki da ba a samu nasara ba. Don haka ke ma ki kwantar da hankalinki. Ki sa a ranki kawai kin samu. Ai wannan ƙaramin aiki ne a wurinsa, in Allah ya yarda sai kin auri ya Ahmad. Sai Anti Suhailat ta ƙara jin ƙarfin gwiwa akan wannan tafiyar tasu. Cikin sa'a kuwa sun same shi. Malam Musa dattijo ne fari, wanda farfara ta gauraya gashin kansa da na fuskarsa. Mutum ne mai fara'a sosai, don haka cikin sakin fuska da karramawa ya karɓe su, domin dai dama Kubra ba baƙuwa ba ce a wurinsa. Ta sha kawo mai mutane yana taimaka musu da addu'a. Bayan sun gaisa, Kubra ta yi mai bayani kamar haka. Malam, yau kuma 'yar uwata ce na kawo akan wata matsalarta da ta sha mata kai. Wani ɗan uwanmu ne sunansa Ahmad, to Allah ya jarabce ta da son shi, sai dai kuma shi zan ma iya cewa bai ma san tana yi ba. To shine muke so malam ya taimaka da addu'a Allah ya karkato da zuciyarsa gare ta don ta samu natsuwa da kwanciyar hankali. Malam Musa ya ƙara kallon Suhailat ya ce, to baiwar Allah, Duk da dai na san babu abin da ya gagari Allah, Allah zai iya sauya abu a duk lokacin da ya so. Amma ni na fi so a ce abin nan da kike so ya zama na alkhairi a gare ki. Domin idan babu alkhairi a cikinsa to barin shi shi ya fi. Domin kuwa Allah ya fi mu sanin abin da zai fi zama alkhairi a gare mu. Idan bai baki abu ba kada ki yi fushi, wataƙila abin nan ba alkhairi ba ne a gare ki. Amma tun da kin ce a gaya ma Allah shi kenan, duk da dai ya ma fi mu sanin abin da ke cikin zuciyarki. Kafin nan zan yi miki istihara, zan baki wasu addu'o'i da za ki yi. Ni ma zan yi a nan domin mu tabbatar da cewa shin abin nan alkhairi ne ko akasin haka. Za ki sami abin ko ba za ki samu ba. Idan babu rabonki a cikin wannan ɗan uwan naki, to lallai ki yi haƙuri sai Allah ya soya miki da wanda ya fi shi. Ni kuma in taya ki da addu'a Allah ya cire miki abin da ya jarabce ki da shi. Don haka za ku tafi, nan da kwana 2 sai ku dawo domin mu ga abin da Allah zai yi. Suka yi godiya sannan ya ɗauko wasu addu'o'i ya bata, nan su ma suka ajiye mai kuɗi masu yawa.
Nan suka taho, a hanya Kubura na ƙara tabbatar mata da cewa lallai za su samu nasara domin aikin malamin nan kamar yankan wuƙa yake. Ta yi amfani da addu'o'in da Malam Musa ya bata, sai dai ba wani canji game da yadda take jin sanya Ahmad. Ko da yaushe ta gan shi ƙara son shi take. Take kuma so a ce ita ce ta mallake shi a matsayin mijin aure ba wata ba. Tana zaune ita da Kubura suna firar gobe za su wuce Kaduna kuma gobe ne za su koma wurin malaminsu.
Suhailat ta ce, "Kin san wani abu wa Kubra?" Suhailat ta ce, "Kin san wani abu Kubra? Har yanzu ina son ya Ahmad, irin son da nake ji ba zan iya rayuwa ba tare da shi ba. Yanzu idan malam ya ce babu rabona ga ya Ahmad ya zan yi?" Kubra ta ce, "Ki ma daina wannan maganar, ya Ahmad kamar kin same sa. Ai alamun nasara ne ki ji kina ƙara son sa. Kuma ni na tabbatar miki da haka. Ni ba na so in ji kina karyar da zuciyarki, ki sa kawai a ranki za ki same shi. Domin dai." Sallamar Ahmad ce ta katse musu firar da suke yi, suka amsa mai tare da faɗin barka da dawowa. Suhailat ta ce, "Kin san wani abu Kubra? Har yanzu ina son ya Ahmad, irin son da nake ji ba zan iya rayuwa ba tare da shi ba. Yanzu idan malam ya ce babu rabona ga ya Ahmad ya zan yi?" Kubra ta ce, "Ki ma daina wannan maganar, yaya Ahmad kamar kin same sa. Ai alamun nasara ne ki ji kina ƙara son sa. Kuma ni na tabbatar miki da hakan. Ni ba na so in ji kina karyar da zuciyarki, ki sa kawai a ranki kin same shi. Domin dai." Sallamar Ahmad ce ta katse musu firar da suke yi, suka amsa mai tare da faɗin har ka dawo kenan. Ya ce, "Ai ko Kubra na dawo. Na zo ne in sanar da ku, ku fa shirya don na gaji da zama a garin nan, gobe da wuri za mu tafi. Don haka ku yi shirin ku tun yau." Kubra ta ce, "Yaya Ahmad wani irin da wuri? Sai ka ce ana korar mu? Za dai mu shirya yau, amma goben nan sai ka ɗan yi haƙuri mu je mu dawo." Ya ce, "Kin ji ki da sanyawa, ina kuma za ki?" Ta ce, "Kayana zan amso wurin wata ƙawata." Ya ce, "Don Allah kada ku ɓata mana lokaci, don ba na son mu kai azahar a nan." Ta ce, "Ah, insha Allah ba za mu kai ba." Ya je ya kalli Suhailat ya ce, "Yaya dai ƙanwata? Garin ne ko jikin?" Ta yi murmushi tare da faɗin, "Duka babu wanda babu." Ya ce, "Subhanallah," tare da ƙara matsowa kusa da ita. Ya ce, "Me ke daminki?" Ta ce, "Kaina na ji yana yi min ciwo, amma na sha magani." Daidai nan Kubra ta tashi ta bar musu falon. Ahmad ya ce, "Allah ya sauke, amma idan kin ji ba dama an jima ki shirya sai in kai ki asibiti." Ta lumshe idanunta a cikin wani irin yanayi mai ɗaukar hankali, tare da sa hannunta ta dafe goshinta, ta ce, "Wash Allah na," cikin shagwaɓa. Shi kuma hankalinsa na kanta ya ce, "Suhailat ya dai?" Ta ce, "Ba komai." Ya zauna kusa da ita ya kafe ta da idanu har ta takura. Ta ce, "Kallon menene wannan?"
Ya yi murmushi ya ce, "Kyau na ga kin yi min. Saɓanin yadda kika zo daga Ingila. Kin ga yadda kayan nan suka yi miki kyau kuwa? Na ji daɗi da kika karɓi magana ta da wuri haka. Na ɗauka zan sha wahala kafin in ja hankalinki wurin sanya tufafi irin namu, amma sai na ga cikin sauƙi." Ta ce, "Ta yaya za ka sha wahala tunda ni ma ba na son in samu matsala da yayana, domin na tabbatar da ban daina ba sa ƙananan kaya ba, kullum sai na yi rigima da kai." Ya ce, "Tabbas, don ko zan takura miki har sai kin daina. Baki bani labarin England ba." Ta ce, "Kai da ka ƙi kawo min ziyara." Ya ce, "Tuba nake, a yi haƙuri." Ta maƙala kafaɗarta cikin shagwaɓa ta ce, "Na ƙi yi." Ya sa dariya tare da ɗaukar filo ya jefa mata. Sannan ta miƙe tsaye tare da faɗin, "Na tafi, ka kira Kubura ku ci gaba da firarku." Sannan ya fita. Washe gari Tun da wuri suka shirya suka koma wurin Malam Musa, domin a ranar ne suke so su wuce Kaduna. Cikin sakin fuska ya yi musu maraba da zuwa, sannan suka gaishe shi suka zauna kan tabarma. Ya fara da cewa, to alhamdulillah an sami yadda ake so. Nan da nan fara'a ta bayyana a fuskar su Kubra da Suhailat. Cikin ɗoki da jin daɗi su ma suka ce alhamdulillah. Ya ci gaba da cewa akwai alkhairi haɗinki da wannan yaron. Tabbas ni na gani kuma zai so ki sosai. Ki kwantar da hankalinki amma ki ƙara haƙuri. Ahmad shine mijinki insha Allah. Za ki aure shi kuma akwai alkhairi. Kubra ta ce, to malam amma fa na san akwai wadda yake so kuma ita zai aura. Ya za a yi kenan? Malam ya ce ba zai aure ta ba. Wannan ɗin dai ita ce matarsa kuma zan ci gaba da yi miki addu'a. Sannan ya ɗauko wani jiƙo ya bata ya ce ta shanye shi a nan. Sai na ɗauki wani rubutu ƙulli uku ya miƙa mata ya ce kwana 3 zaki kina shan wannan. Suka yi godiya sannan suka tafi. A ranar suka tafi Kaduna. Ahmad ke tuƙawa sai Khadija na kusa da shi, Suhaila da Kubar suna kujeran baya. Sun isa Kaduna lafiya. Alhaji Sulaiman mahaifin Ahmad yana da mata sunanta Sa'adatu. ‘Ya'yansu huɗu da ita, maza biyu, mata biyu. Umar da Yusuf, Shamsiya da Zainab. Bayan tafiyar mahaifiyar Ahmad Saudiyya ya aure ta, shekararsu 6 kenan da aure. Ita kuwa Hajiya Aisha ɗa ɗaya kawai suka haifa da Alhaji Sulaiman wato Ahmad. Suna kiranta da Anti Sa'adatu. Gida ya kaure da murna, yara sai tsalle suke ga uncle ga uncle. Ya bi su yana ɗaga su ɗaya bayan ɗaya yana saukewa don sun saba da shi. Dama yana yi musu wasa sosai, yana kuma yi musu siye-siye. Ɓangaren Anti Sa'adatu suka sauka, suka ci abinci suka yi sallah, shi kuma Ahmad gaba ɗaya ya ƙosa ya gan shi a gaban sahibarsa Hafsat. Don haka ya yi wanka ya sha turare mai ƙamshi sosai, gami da sa bugaggar shaddarsa. Ya ɗauki makullin motarsa sai gidan kawun nasa Alhaji Salisu. Hafsat ta yi farin cikin ganinsa sosai, ta gaishe shi, shi kuma yana tambayar ta ya kewa. Ta yi dariya ta ce, ai daga yau kewa ta ƙare tun daga kana gani, amma na sha wahalar rashin ganinka da ka tafi, idanuna sun rasa abincin da suka fi son gani. Ya ce, to ai ga na dawo, sai su zo su yi ta kallo na har ruwan cikinsu ya kafe. Na same ki lafiya ko? Ta ce, eh lafiya lau, tun da na warke daga jinyar da ka sa ni. Yaya ka baro su? Ya ce, da su muka taho, suna nan gidanmu. Ta ce, don Allah har da Khadija? Yaushe za ka kawo min ƙawata? Khadija sarkin surutu, ƙawata ce sosai. Ya ce, sai dai ki shirya in kai ki. Ta ce, ai ka san bana zuwa gidanku, kawai sai na je gidansu da kaina. A'a, ni dai na san kunya. Ya ce, kuma kin san wani abu, ina ji a jikina cewa na kusa mallakar ki a matsayin matata, domin na tabbata Abba yana shirin aurar da 'ya'yansa nan da ba da jimawa ba. Ya kika gani, kin shirya? Ta sa dariya tare da rufe idanunta. Nan suka yi ta firarsu sosai. Sannan daga bisani ya shiga wurin iyayenta. A lokacin kawunsa Alhaji Salisu yana nan. Ya ce, a Ahmad ne, sannu da zuwa. Ahmad ya amsa yana wani sinne kai wai shi kunya yake ji. Sannan ya zauna bisa kafet kansa a ƙasa. Alhaji Salisu ya ce, ka samu Hafsat ɗin? Ya ce, eh na ganta, yanzu ma na fito ne gida zan wuce. Shine na biyo ta nan. Ya ce, to shi kenan, ya kake gani tsakaninka da yarinyar? Kun daidaita kanku? Domin ina so mu shiga cikin maganar, saboda babu abin da za mu tsaya jira. Kafin Hajiya Aisha ta dawo, ya zamana cewa sai dai ta zo bikin. Don haka ka sanar da mahaifinka idan kun shirya ya zo, ina son ganinsa, domin a tsaida maganar nan, ai ba wani jiran da za a yi. Cikin farin ciki da bai taɓa kasancewa a cikinsa bai tsinci kansa, domin kuwa dama tuni yana jiran wannan ranar, gashi kuwa abin ya zo a kan gaba, don ya tabbatar dama abin da Abba ke shirin yi kenan, don haka ya amsa mai cikin kunya da kuma jin daɗi, sannan ya yi mai sallama ya tafi gida. Misalin ƙarfe 9 na dare, lokacin Alhaji Suleiman ya dawo gida, yana tare da dukkan 'ya'yansa cikin nishaɗi da farin ciki. Ga matarsa Anti Sa'adatu, gaba ɗayansu duk suna zaune a babban falon gidan. Da sallama ya fara magana sannan ya buɗe musu taron da addu'a ya ci gaba da cewa, to Kubra, yanzu dai Allah ya nufe mu da ganin dawowar yayarki Suhailat. An ce dai ƙarshen tuka-tuka gashi lokaci yayi. A matsayina na wanda haƙƙin aurar da ku yake a kaina, to ya zama lalle in yi ƙoƙari in sauke wannan nauyin. Kin ga Suhailat har wasan ɓuya muka riƙa yi da ƙanwarki, saboda in na je mata da zancen aure. Ni ma da na ga haka sai na daina zuwa na rabu da ita. In ga iya gudun ruwanta, ba dai ta ce sai kin dawo ba, to yau gashi Allah ya dawo da ke. To masu saurare, duka-duka a nan zan tsaya muku da karanto muku wannan littafi mai suna Babbar Hujja. Sai kun ji ni nan gaba ɗauke da ci gaban wannan labari. Na gode.